Shirin Farar Aniya, wadda Hausawa ke cewa laya, daga nan Arewa Bridge Media ABM, wadda kamfanin Makera Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku.
Sunana Honorable Adamu Babale Makera, dan anguwar Ajiya nan karamar hukumar Gombe.
To jiya an hange ka a wajen sauya sheka na Kamisu Ahmad Mai Lantarki wadda ya koma jam'iyyar PDP. Ya ka kalli yadda bikin karɓansa ya gudana?
To alhamdulillah, biki da an yi shi kuma ya gudana yadda ba a ma yi tsammanin zai gudana haka ba. Wadda kuma gaskiya ina ga wannan ba rasa na ba nasaba da irin karbuwa da shi Honorable Khamis Ahmed Mai Lantarki yayi. To kuma dai kamar yadda aka sani, ita siyasa dole ba a yin ta sai da jam'iyya. Ba ka da iko ka fito takara independent, dole sai ƙarƙashin wata jam'iyya ko karama ko babba. Shi yasa yake da jam'iyyu kusan da yawa a Najeriya. Kuma dai a wannan hali da muke ciki, a ita jam'iyyar siyasa ita ce gatan duk wani ɗan siyasa. Saboda haka shigarsa jam'iyyar PDP gata yau kansa na kasancewa ƙarƙashin jam'iyya, wadda hakan zai iya ba shi daman wataƙila ya iya fitowa takara na duk mukamin da yake so a nan gaba.
Me yasa ya zaɓi jam'iyyar PDP ganin akwai jam'iyyu da dama a jihar Gombe?
To alhamdulillah, lalle akwai jam'iyyu da dama a jihar Gombe. Idan muka duba ma kuma sai mu ga jam'iyya mai mulki din ai ba PDP bace, jam'iyya ce ta APC. To ya zaɓi PDP ne ni a nawa tunanin saboda irin halin da jam'iyyar APC ta jefa al'ummar Najeriya da kuma jihohi da dama a ciki. A yanzu idan ka ɗauki jam'iyyar APC ba za ka ce babu mutanen kirki ba, lallai akwai mutanen kirki. To amma ita jam'iyya din kanta a gaskiya yadda takunsa yake musamman daga sama wajen shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yaudaran talakawa da jefa su cikin ukuba gami da manufofi da ya fitar da shi na cire tallafin man fetur da dai abubuwa da yawa na yaudara, zai ce zai abu kaza ba zai yi ba. To gaskiya wannan ya sa jam'iyyar ta yi wari kusan gaba ɗaya, ba ni tunanin cewa ma nan gaba akwai wani wanda isa ya je wani wuri ya yi tallanta. To yana ga Kamisu Ahmed Mai Lantarki ya duba wannan, kuma a wannan gaba ne ma nake so na yi kira gaskiya ga ɗaiɗaikun mutane dai na kirki waɗanda na tabbata akwai sakin cikin jam'iyyar na ta APC da cewa fa gaskiya yadda Bola Ahmed Tinubu yake jan ragamar ƙasar nan, su yi wa kansu ƙiyamun laili su fice daga wannan jam'iyya, su zo a shiga PDP ko kuma dai a shiga cikin wata jam'iyyar da ba PDP ba, domin a ga cewa an kori mulkin APC musamman na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda banda wahala babu abin da talakawan ƙasa suke fama da shi.
Wannan ana iya cewa zargi kuke na wahala da za a ce shi ya shigar. Ana iya cewa wasu na cewa yanayin ƙasar ne ya juya musamman na tattalin arziki.
Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Mutumin da ya zo a ranar da za a rantsar da shi a filin taro ya ce tallafin man fetur, bai zai zauna ga mai ƙasa da take ciki ba.
An ce wasu tsiraru ne suke amfana da
Sannan kuma yaudaransa da ya ce lokacin da ya cire tallafin man fetur, ai ya ce za a kawo waɗansu motoci wani CNG ne ko menene, zuwa yau a nuna wace jiha ce aka waɗannan motoci. A baya bayan nan ya ce zai fitar da tsare-tsare na tallafawa talakawa. A'a, yanzu kwanan nan ana cewa an ba wa mutane miliyan 20 waya tallafin 25,000 biyar. Kai anguwarka daban, ni anguwata daban, wancan anguwarsa daban. A nan cikin Gombe ina ne aka ga mutum ɗaya wanda ya ce ya samu wannan kuɗi? Yaudara ce kawai. Sannan kuma ya fito ya ce saboda tsadar abinci za a fita a je a sayo abinci a zo a karya farashi a raba wa jama'a. Wannan duk babu abin da aka yi. Saboda gaskiya yaudara ce kawai ta yawa, wadda abin da ya sa kenan na APC ta yi wari, ta yadda gaskiya duk kirkinka duk kyawunka in dai a ƙarƙashin wannan jam'iyya ce, to gaskiya zai wuya ka kai gaci a nan gaba musamman a zaɓuɓɓukan da ke tafe.
To an ga Kamisu Ahmed Mai Lantarkin ya dawo jam'iyyar PDP, wasu kuma na cewa ya dawo ne saboda ya nemi takara a shekara ta 2027. Me gaskiya wannan al'amari?
To akwai ɗan siyasan da zai ce ba son ya takara ne? Akwai wani ɗan siyasa son kuma ya yi takara a baya ne ko bai yi ba? Idan za mu iya tunawa a shekara ta 2011 Honorable Khamis Ahmed Mai Lantarki shine ɗan siyasan da ya fito ya tsaya takarar reps da a da ake ta tunanin cewa ma wasu suke tunanin ai ba zai iya neman waɗannan kujera ba. To amma da ya zo ya nema sai ya zama na cewa a kaf Najeriya ma babu wani reps ɗin da ya samu yawan ƙuri'u irin nasa. To kaga kenan wannan ya nuna cewa duk mukamin da yake so ya iya nema wataƙila zai iya nema. Saboda haka don an ce ya shigo PDP domin ya nemi takara, wannan ba wani sabon abu ba ne, abu ne wanda ya dace da mulkin demokradiyya. Kuma idan ma dai aka duba sai a ga cewa wadda duk yake APC a yau ake mulki da shi a jihar Gombe ai dan PDP ne, yayi PDP a baya. Sannan kuma wanda ya zo ya takara wa jam'iyyar PDP na gwamna a shekara ta 2019 ai daga APC ya zo shiga. Wadda kuma shi ma ya zo ya takara a shekara ta 2023 shi din ma daga APC ya zo shigo. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne, kawai abu ne wanda yake kan hanya a siyasance.
To wani aikace-aikace wadda zai ba shi nasara a tunaninku na magoya bayansa ya ci zaɓe a 2027?
Eh to idan har ya tsaya takarar gwamna, gaskiya ni ina ga akwai abubuwa da yawa waɗanda za a iya nunawa a ce ya yi su, musamman tun lokacin da ya kasance ya riƙe wannan jagoranci a majalisar tarayya na Gombe Kwamifuna Kai, har yau babu gundumar da zaka je cikin gundumomi 31 nan da zaka ce ba zaka ga ayyukansa ba a wannan mazaɓa. Har yau suna nan ana amfana da su. Sannan kuma kusan shine dan majalisar tarayya na farko wanda ya kasance ya samu wannan kujera a matsayin mafi ƙarancin shekaru duk cikin waɗanda muka yi. Wannan ya bashi dama ta yadda gaskiya ya gina matasa musamman domin su zama masu dogaro da kansu a fannonin rayuwa daban-daban. To kuma gaskiya wannan abu bai tsaya a nan ba, kamar yadda aka sani dai ya sake tsayawa takara a shekara ta 2015, ya ci zaɓe. Daga baya dai aka yi ta abubuwan kotu har da mana ya zo ya bar wannan mukami din. Amma alhamdulillah a shekara ta 2023 ya sake fitowa ya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wadda kuma gaskiya irin yadda ya gudanar da yaƙin neman zaɓensa, a kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe musamman ya ce ya ba shi lambar yabo saboda ya gudanar da siyasa cikin kwanciyar hankali da lumana. Mutum ne wanda gaskiya ba a san shi da tashin hankali ko rena wani ba balle ya zage shi. Kullum yana girmama manya, kuma burinsa kamar yadda ma ya bayani a jiya shine a zo a haɗa kai domin dai a ga cewa an ceci al'ummar jihar Gombe da kuma Najeriya ma baki ɗaya. Saboda haka gaskiya yana da abubuwa da yawa na faɗa a matsayinsa na matashi mai ƙarancin shekaru, wadda kuma irinsu ne ake buƙata a yanzu su kasance masu jagorancin al'umma. Saboda gaskiya an duba manyan ba wai an rena musu ba, amma dai watakila saboda girma gaskiya tunaninsu baya zuwa daidai da yadda za yi amfani talakan ƙasa har a samu sauƙin rayuwa.
Na'am, kai maganar haɗin kai, ganin cewa yanzu shine karonsa na farko na shigowa jam'iyyar PDP, wani irin haɗin kai kake ga 'yan jam'iyyar za su bashi don cimma nasara?
Ya alhamdulillah, kamar yadda ya bayanansa ya ce zai girmama kowa kuma zai yi biyayya musamman ga jagoran jam'iyyar PDP a jihar Gombe, wato Sanata Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. To kaga wannan babban abu ne, kuma alhamdulillah ni na ji daɗi da yadda shi Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo a matsayinsa na jagoran jam'iyya yayi niyya musamman ya zo domin wannan taro. Kowa ya ga aniyarsa, Allah ne da ya nufa aka samu cancellation na jirgin sama da zai zo. To kaga wannan gaskiya shi kansa jagora ya nuna cewa ya yi farin ciki da wannan abu, tunda har ya nemi ya tattaki ya zo musamman domin sa. Kuma ni dai ina da yaƙini cewa insha Allahu zai sake shirya wani taro musamman domin wanda shi jagoran jam'iyya din zai zo a yi wannan taro da shi din, wadda hakan ya nuna cewa kenan yana maraba da duk wani wanda zai shigo jam'iyyar PDP, ba ma Honorable Khamis Ahmed Mai Lantarki kawai ba. Kuma abun nufi da haɗa kai shine a zo an san ita siyasa dama duk kujera akwai masu neman ta da yawa, amma lokacin da aka zo aka haɗu aka mutunta juna, kowa ya abun da ya dace, aka tallata kai ba tare da an zage wani ba, to yana ga gaskiya wannan ba wani abun da zai kawo matsala insha Allah.
Na'am, to ka yi magana a baya ɗazu na kan haɗin kai ga 'yan jam'iyyar da ma ita kanta daga ƙasa zuwa nan jihar Gombe. Wani irin shiri kake ga zai yi na haɗa kai da su 'yan takarkari da ake tsammanin za a iya samu a jam'iyyar PDP?
Wannan abu ne mai sauƙi. Shi dama takara kamar da ka sani kowa tasa ta fishe shi ne. Saboda haka za a yi ta nema har lokacin da Allah zai sa a zo a gudanar da watakila ta shi asalin zaɓe na fitar da 'yan takara. To wannan ba wani abu ba ne, kawai a tsaya a mutunta juna, dukkan waɗanda suke nema ko da watakila za su kai 100 ne kowa zai iya. Amma dai mutum ɗaya ne wadda Allah zai ba nasara wadda kuma doka ta ba da dama ya yi takara. Ba za a ce a jam'iyya ɗaya mutane biyu suna takara ba. Saboda haka ni na tabbata a matsayinsa da yadda muka san shi mai mutunta kowa, na ƙasa da shi can can ma yana mutunta su, balle kuma waɗanda sa'o'insa ko kuma ma waɗanda suka girme shi ko suka haife shi. Saboda haka zai mutunta kowa, zai ba kowa darajar da Allah ba shi, kuma zai nemi goyon bayan kowa kamar da yadda doka da kuma al'ada ta siyasa ta tanadar.
To kafin mu karkare shirin namu na farar aniya, bayan karɓansa a matsayin ɗan jam'iyyar PDP a nan jihar Gombe, ya kaka yadda jama'a suka yi cincirindo domin tarbansa a jiya?
Eto gaskiya abun dai gaskiya abun a yi murna ne sosai. Kuma kamar yadda na gaya maka gaskiya jam'iyyar APC musamman a matakin ƙasa gaskiya irin hali da ta jefa talaka a ciki babu wani wanda zai sake ƙaunar wannan jam'iyya ne. Sannan kuma gaskiya a jiha ma da take mulki akwai matsaloli ɗaya nan biyu can waɗanda gaskiya mutane ba za su sake da ita ba. Yau dai kusan muna kusan 45 ga watan 10 kenan ga ma'aikatan ƙananan hukumomi har yau ba su samu albashinsu ba, kuma babu wani kwakwaran dai dalili ko na menene ya kawo abun, babu bayani.
Ma zargi kuke na rashin biyan su kuɗin?
A'a, babu, suna na ba biya su ba. Sannan kuma abu da bayani yana da kyau. Yau ko shekara za a yi, idan za a iya fito a ce ai ga dalilan da suka sa, idan waɗanda hankali zai kama ne shikenan sai ga an yadda, amma ba a tsaya shiru. Sannan kuma idan da watakila ka dubi jaridu na jiya ne, akwai waɗanda manoma waɗanda suke cewa an ba su taki ton 2,000 wanda ya kama buhu 40,000 kenan a ba da shi kyauta ga manoma, kuma an ce gwamnatin APC a jihar Gombe watakila su manoma ba su shaida ba. To kaga ire-iren waɗannan Abubuwa ne gaskiya waɗanda ba a jin daɗin su. Sannan kuma ita kanta APC, idan ka duba, 'yan siyasa kawai kuka suke ta yi. Yau babu mukamin siyasa, babu SAA, su PAP da waɗanda aka dai san cewa an wahala da su a zo a ba su mukamai na siyasa, duka wannan babu. To gaskiya ina ga wannan sune abubuwan da suka tattaru yasa har a tayin APC da yawa ma sun yi murna da wannan taro da aka yi jiya, kuma sun dube shi a matsayin wani abu ne da insha Allah zai haifar da alkhairi, musamman ga 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba gabaki ɗaya.
Me saƙonka na ƙarshe a cikin shirin Farar Aniya?
Saƙona na ƙarshe shine wannan ita siyasa ɗin, mai dabara shine wanda zai yi siyasansa ba tare da ya ɓata wani ba. Ka tallata naka ba tare da ka ɓata na wani ba. Domin gaskiya babu abun da zai iya zuwa wataƙila da zaka iya cewa wai ka san shi. Allah ne kawai masanin abin da zai faru gobe. To saboda haka dukkan mu 'yan jihar Gombe ne, mu yi fatan a yi siyasan nan cikin kwanciyar hankali da lumana, a mutunta kowa, kowa ba shi girmansa, kowa ya yi abin da ya dace, ba wai mu zo mu yi abin da wataƙila za mu kushe wani ko mu zage shi ta yadda in muka haɗu ba za mu iya haɗa ido da shi saboda abin kunya ba, ko kuma wataƙila wanda kake ganin ba shi Allah zai ba ba, Allah kuma ba shawara yake da kai ba, sai ya zo ya bashi bayan kuma ka gama cin mutuncinsa da kuma zage-zage. Da wannan ne nake kira ga matasa, musamman waɗanda suke harkar nan na kafafen sadarwa na zamani, social media, don Allah da Annabi mu tallata namu kawai. Duk wanda yace zai nemi takarar gwamna a jihar Gombe, kowa ya ne shi, ina son dole zaka ɗauki abu ɗaya ko biyu da aka ce na alherinsa ne. To mu tsaya mu yi tallata nan kawai, kada mu hau kushe-kushe da cewa wani bai kaza ba, watakila mu har a shiga kuma ana yin ƙarairayi, wanda gaskiya ba abu ne wanda ya kamata da matasa ko kuma 'yan siyasa gabaki ɗaya ba.
Muna godiya da kasancewa da shirin Farar Aniya Laya.
To alhamdulillah, ina godiya da wannan samun dama.
Shirin Farar Aniya, wadda Hausawa ke cewa laya, daga nan Arewa Bridge Media ABM, wadda kamfanin Makera Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku.